A daidai lokacin da gwamnatin jihar Kebbi take haɓasa wajen kyautata da kuma inganta sha'anin ilimi tun daga matakin karkara, al'ummar Dagere da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi sun bayyana buƙatar da ke akwai na suma gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris da ita ma ta kawo musu ɗoki wajen kyautata da kuma inganta yanayin da yaran da ke yankin suke gudanar da karatunsu. Suka ce duk kuwa da irin yunkuri da kuma shauƙin da suke da shi na 'ya'yansu su samu ilimin zamani, to nan zuwa gaba fa haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba saboda mummunan yanayin da makarantarsu take ciki. Bisa wannan, sun yi kira da hukumomi da kuma gwamnatin jihar Kebbi da cikin hanzari ta kawo musu ɗoki domin gyarawa da kuma inganta yadda makarantar ta tsinci kanta. Al'ummar na Dagere suka ce duk da yawan yara da suke da su kuma suna sha'awar su je makaranta, amma saboda mummunan yanayin da makarantar take ciki, da yawa wasu iyaye sukan hana 'ya'yansu su je makarantar. Waɗannan na daga cikin wasu daga cikin iyaye da ke ƙauyen na Dagere tare da bayyana halin da makarantar take ciki.
Bai wuce abin da ya shahi wannan makaranta tamu ta garin Dagere Primary School ba. Don wannan makaranta, kamar yadda ke ganin wannan azuzuwan, ga su nan sun rushe sun faɗi. Ginin nan, in ina iya tunawa, ta kai shekara 48 da ginawa. To kaga in kan lura ga yanzu yaran mu sun komo dai ga ƙarshe ƙasa suke karatu a dangane allo gindin darbejiya. To kusan yaran, don jin tsoron abubuwan da ke faruwa wasu wurare, gaba ɗaya yaran sun bar zuwa makaranta. Iyayensu ba su bari su taho, suna cewa wannan makaranta ba za su bari su shiga wannan ajin ba tun daga wanda ya yi.
Rashin ilimi yakan iya jayo abubuwan da ba a zato, kamar kaga tun da kama daga fashi, sata, fisge, kidnapping da sauransu. Idan ka kula, duk wayanda suke yin wannan ba masu ilimi ba ne. Rashin ilimi shine dalilin da yasa suka shiga wannan rayuwar mara inganci. Da haka muke kira ga mai girma gwamna a matsayinsa na jagoran talakawa, limamin adalci, da duba wannan koken namu ya tallafa muna a gina muna wannan makaranta.
Wannan dai da kuke gani shine ofishin headmaster na wannan makarantar ta Dagere. Su ma ɗalibai mun ji fata da kuma kiran da suke da shi ga gwamnatin Dr. Nasiru Idris na ta kawo musu ɗoki ta yadda su ma tsaransu ba za su yi musu fintinkau ba.
Muna neman gwamnati ta gyara mana makarantarmu. Makarantar mu ta lalace, azuzuwa duk sun ruguje. Muna neman gwamnati ta gyara mana.
Muna neman gwamnati da ta taimaka ta gyara mana makarantar mu. A ƙasa muke zama, ajujuwa sun lalace.
Fatar mu dai gwamnatin jihar Kebbi za ta ƙara matsa ƙaimi da kuma ƙoƙarin da take yi ta wannan fuska, domin ganin cewa yara da dama sun samu ilimi. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.